Mace mai zagin miji da wulaƙanta miji da rashin godiyan Allah. Sunana Fatima Jibrin, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu na yau. Yau na ɗauko wani al'amari ne mai girma. Mata, mata, mata. Na kira mu mata sau uku. Akwai abubuwan da muke yi wanda bai kamata ba. Na farko dai, duk wanda zamantakewa ta haɗa ka da shi tun a farkon fari, soyayya ne da yarda da ƙauna da kuma jin cewa za ka iya zama da shi har ƙarshen rayuwanka. Abin da ya kamata kenan kafin a ce ma an yi auren. Me yasa idan aka yi auren daga baya za ki ɓullo da wasu hali na rashin mutunci, zagin miji, rashin godiyan Allah? Ko da kin auri mijin nan yana da wadata, akwai lokacin da za ki zo ki aure shi zai zo ya zama fa ba shi da wadata. Don duk ɗan adam da kika gani yana cikin jarabawa, ƙila ta nan ne Allah ya jarabce shi. Ƙila kuma ke ɗin ma da yake auren ki jarabawa ne a gare shi. Saboda me? Yana miki hidima ba ki godewa. Sai ki duba ki gani, akwai na ƙasa da ke, akwai mata da yawa da suka fi ki wahala kuma ba su yi irin halin da kike yi ba. Mace ta zauna ta buɗe bakinta da aka tsaga mata shi domin zikiri da kiran sunan Allah da karatun Ƙur'ani, amma ta buɗe shi ta zagi miji. Ke ba kya jin kunya? Ba kya jin kunyan Allah? Wannan ba al'adan Bahaushe ba ne. Al'adan Bahaushe shine tawakkali. Tawakkali da godiya ga Allah. Akwai takwarorinmu da za ku gani, su suke ma mazajen komai, su fita su nema su sha wahala, su dawo su dafa, sai ma sun duƙa kuma sannan su ba miji. Ke kina duƙa ma mijinki? Wata ma ko gaisuwan safen ba ta yi, in ma za ta gaishe shi a tsaye ƙiƙam. Ina kwana? Baki mai wannan biyayyan ba, amma kin iya buɗe baki ki zage shi. Wani irin rashin tsoron Allah ne wannan? Ki dinga wulaƙanta mijinki. Duk me yake kawo wannan? Wasu kuma kishi ne yake sa suke yin wannan ɗabi'an wanda da ba haka suke ba. Kishi halal ne, abu ne mai kyau mace ta yi kishin mijinta. Amma fa idan kishin ya wuce yadda kuma ake tunani da har zai sa ki wulaƙanta mijinki, ya zama ba kishi ba, ya zama rashin hankali. Babu macen da za ta so